Mana dace ainihin na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Kamar dai rana ita yau da ta wuce, an yi maganan musakkinatu fil azimat, abubuwan da ke kwantar da zukata ko rayukan musulmi lokacin da aka shiga matsatsi. Matsatsin tattalin arziki da matsatsin ciwace-ciwace ko kuma matsatsin siyasa. Dan an shiga irin wannan lamari, ya ma musulmi da musulma ya kamata su koma su kama? Shin kafofin watsa labarai kawai za a kama, ko akwai wani abu takamaimai musulmin kirki ya dace ya yi riko da shi har zuwa ma duk ma abin da zai taso ya daɗe bai taso ba? To saboda haka nan wannan shine muka ɗauko ainihin tafiya ta tarar muka tsaya a kan bara. Dan dole ne mutum ya dogara da Allah tukuna, ya san ba mai masa, ba mai bashi, ba mai hana shi, ba mai raya shi, ba mai kashe shi sai Allah. Saboda haka nan wannan komai ita so ainihin dole tashi farko mu daina cin mutuncin Allah a ɗakunan Allah. A cika su da barace-barace, duk ma inda za a je a yi baran a aka kawo mana tarihin wani mutum ba kama iya ko suranta shi. Makaho, gurgu ko sai mai kuturo da kuma tsirara bai da abun sawa. Na ƙarshe akwai wata muguwar kuturta kuma ta tsiro masa. Yana ce Allah na gode ma, Allah na gode ma, ba fatufa. Ga halin da ke ci kala kala ba kafa. Ina Allah na gode ma. Kai wani mutum ya kasa haƙuri ce ba me ya faru, me kake godewa Allah kai, wani nau'in ni'ima ce kake irin wannan godiya? Kaman cewa ce kai wawa ne, kalli birnin nan da motoci kala-kala, gidaje iri-iri, dukiya kala-kala, abinci sai an zaba, mata nau'i-nau'i, wane ne? Ni kaɗai Allah ya zaba ya ɗoro a wannan ciki. Kila dan ka kewaya cikin garin nan gab ba iri. To Allah ya zaɓe ni da wannan ciwo, haka yake son gani na da shi. Saboda haka nan jarrabawa ce da ta zo min, mai yiwuwa in tuna da laifuka na in koma ga Allah ni kaɗai. Allah ya zo ƙarshen wannan jarrabawa in na ci aljanna za a kai. Ai ko wannan ni'ima ta kai ni'ima yau, ko a cikin ma'aikaci aka ce da wane da wane da wane an rubuta su za su je jarrabawan ƙaro ilimi. Ina jin son su ake ko. Illa dai daga nan ko a kife ko a warware a tashi da hukuki a yi sama. Amma sai zaɓaɓɓu. To saboda kana ka dubi cikin mutane ni ne sunana ya bayyana aka bani wannan jarrabawa. Ko kaga duk wani uzuri ma da za ka kawo za ka gaba shi. Babban uzurin ka to ai gaskiya, abi Allah, abi manzon Allah. Mafita na bin Allah, mafita na wurin bin manzon Allah. Mafita na wurin bin tsarin addinin musulunci. Ita godiya ta tabbata ga Allah mai taimakon talakawa wanda suka shiga cikin matsatsi. Me yaye dukka bakan ciki, ko rana ita mun ce babu jam'in sa ko sai da ce bakin ciki kawai. Na tabbatar babu abun bautan gaske sai Allah. Shi kadai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Ba wani dabba, ba wani mai rai a cikin ƙasar nan haddasa ba. Face Allah ya ɗora wa kansa ciyar da su. An ɗauke maka duk wata matsala ta abinci, an ce ka bautata wa Allah. Kada ka bar abun da aka sa ka ka koma abun da aka yi maka tattalinsa. Ai ka zama soko. Wa ya'lamu mustaqarraha, shi san makoman kowace da ainihin mazaunin kowace da makomarta. Kullu zalika fi kitabin mubin. La yaghadiru saghira hadha alkitab wala kabira illa ahsaha.
Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah. Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Amana wa saddaqa wa jahada wa sabara wa nashara Allahu risalatahu fil alamin wa auha ilayhi rabbuhu. Daga dan Allah ya turo masa da sako, ya ce fastamsik billadhi uhiya ilayka. Kai riko gam da abin da aka turo maka. Shari'ar musulunci ce. Innaka ala siratin mustaqim. Kana kan hanya mai kakka, kada kai wani shakka, kakka duba dama, kakka duba hagu, haka mabiyanka daidai kuke tafiya. Allah ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzanni. Allah ka daɗa yadda daga sahabbai gaba ɗaya, da wanda suka biyo bayan su, da wanda suka biyo waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakayya. Allah ka amince musu amincewa mai yawa. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai, kamar yadda aka sani, man ya ta'ammalu waƙi al'alam, mai kallon duniya yau gaba ɗayan ta bi aktaiha, yara hadathan tatasara, zai ga musifu suna rige-rige. Wannan bata gama ba, wacce ta kullu, wacce ta daɗe tana nan tana ci, kamar an sake tasowa za a yi mata wawansu. Waƙuwan ta tasara, ƙarfi ne ake arangama da juna. Shahana'un wa bagada, gaba da ƙiyayya, gargaɗi da yaɗa hanyoyin masifa irja, harajun mace-mace wa marajin da gaddandami, ba mai sauraron kowa. In da tsautsayin a ga abin nan ka fito ka ce mutane kaza kaza, za ka ga rawabidu ya zage ka daga sama har ƙasa. Rawabidu suwa ya rawa zaune gari banza, wanda shi ba kowa ba cikin jama'a, shi zai ɗauko tarin ka ce maka mutunci daga farko har ƙarshe. To yaushe kana wa mutane, kana tunatar da su, ana zagan maka, ana ɓata ka, ana disga ka. Rayuwa ce wata rawabidu. Rawabidu wanda ba kowa ba a gari, wanda ba komai ba a jami'a, shi zai ci mutuncinka. Ahadafu mu'lina wa ukhra mubayyata. Ra'ayoyi daban-daban, wannan ra'ayin a fili kaza ake so a cimma, wani ra'ayin kuwa baka san inda kai ba, a kudunduna, a kudun da a juyi, kamar zaka ga kan sai ya bace. Wannan a dunkula ya juya ya juya yana motsi, ka ce daga nan da zan gano ƙarshen su yau, zan ga inda aka sa kai malan kan ya bace, sai dai gangan jiki, kamar dai wancan macijin na Banu Isra'ila, ba ka ko gano inda kan yake. Ga bindin, to bindinsa ba matsala ne ba, amma ka ga gangan jikin inda kan nan yake, nan tsiya take. Ka ja kila dandana sai dai ka je ka shi a fiskar ka bari ina yin tari a ciki, dai nan ya rumsa, nan ya rumsa, can ya kwaɓe, nan ya jabalbale, nan ya cakuɗe, nan ya bushe. To ba a san me ake nufi ba. Furqa wa ikhtilaf. Cikin jama'a an taso ƙungiyoyi, saɓani kala-kala, kowace tana da'awa idan ba ita ka bi ba ta haka halaka. Wannan zamani da wannan za a dinga tafiya. Wa fitanun tamuju, fitintunu na ambaliya. Wa mustaqbalu majhul. Kuma nan gaba me zai faru, me zai faru, mustaqbal ne majhul. Ba wanda zai iya warware maka ga abin da zai auku gaba. To wai a cikin wannan bala'i ina gani in an duba kalmomin nan kusan ko ina ya dinki. Yadda ba lokaci mu ɗauki kowace kalma da wanne ne babu a cikin nan, kowanne abu wanne ne ke da mafita, ba mai mafita. Wa hal min muhaddiati, Ko a musulunci akwai wasu abubuwa da za su ba wa mutum nutsuwa, don dai ba mai sauraron ka. Wa musakkinatun, ainihin masu kwantar da zafin rai, wa mubasharatu, akwai wasu albishirai a wurin musulunci akwai, sai dai waye zai karanta shi? Ta'alau bina, nan kowa ya kawo tunaninsa mu duba, ma'asharar musulmi rijalan wa nisa'an, ila shay'in, zuwa ga wani abu, min hadhihi almusakkinat, wayannan abubuwa da za su baka nutsuwa kana kai kadai. In kuna da yawa za ku samu da in ma kai kadai ka rayu, in duk cikin mutane suka shiga hauka, kana kai kadai baka shiga hauka, kana tare da Ubangijinka. Al-imaniyya na'lamuha wa nata'amalu ma'aha. Ku zo mu san su ko a taƙaice, ka nemi sauran wurin malamai kuma mu yi aiki da su. Kullama hadathat azimma, duk yayin da wani matsatsi ya taso, ba wai matsatsin yau ba, ba matsatsin jiya ba, matsatsin da zai taso ma nan gaba, za ka aiki da kayanka. Kullama hadatha azimma wa atallat fitina, ko wata fitina ta leƙo, ta busar da wannan, ta busar da wancan, ta ƙe ƙasar da wannan, ta kashe wannan, ta wargaza nan, ta watse can, sai ka koma wajen waɗannan musakkinat. Al-musakkinat idza ka ce fi musakkinatin wa fil azimmati aw daqat alaina anfusuna, koran mu tai mana kunci, mun rasa ma wajen inda za mu yi mu samu ɗan sauƙi-sauƙi. Daji za ka shiga a kulle ke, cikin gari za ka zauna a jagwalce a kuɗe ake da rikici. Farkon wannan musakkin tarsikhu mafahimil aqidati al ainihin tabbatar da ko dasa tarsikhu, tunda in aka dasa ba zai mutu ba insha Allah. Dasa abubuwan da ake fahimta, fahimtar dasa fahimtar ƙudurin gaskiya a cikin rayukanmu. Ƙudurin gaskiya shine ƙudurin tauhidi, ƙudurin addini na gaskiyar addini. Wa min qadaya tauhidi, da abun da ya shafi alaƙan kaɗaita Allah da bi, kaɗaita Allah da saurarawa, kaɗaita Allah da bautatawa. Wal aqida allati yajibu alla tagiba anil mu'min, da aqida wanda bai kamata a ce ta ɓace daga ran mumini har ya kama wata tabala tabala ta duniya ko ta 'yan duniya. Ita ce qadiyatur rububiyya, wato matsalan mulkin Allah da halittawan Allah da gudanarwan Allah, shine rububiyya, shine rabb al-maliku al-mutasarrifu al-khaliqu, kama Allah. Duniyan nan kaf, rayuwar nan kaf na hannun Allah, shi ke juya ta yadda yake so. To kasan ko kana neman mafita sai wurin wa? Sai wurin Allah. Duk abin da zai taso irin yanayin ko zafin rana aka za ka ce za ka duba a Alkur'ani, za ka ga yadda ya kamata ka yi rana ta yi zafi. In sanyi ne sanyi, za ka ce ga yadda za a yi. Wa anna Allah ta'ala biyadihi al-amru kullu. Lamari gaba ɗaya na hannun Allah, bai hannun kowa, baya hannun Aristo balle Aflaton. Wa ilaihi yurja'u al-amru kullu. Lamari gaba ɗaya wurin Allah ke mai da shi. Fal khalqu war rizqu, halittawa, azurtawa nashi ne. Wanda aka halitta yau shi ya halitta su, wanda suka bai wadata a yau shi ya wadata su. Rayawa da kashewa na hannunsa. Amfani da cutuwa na hannun Allah. Warraf wal khafd, faɗowa ƙasa da wadata da ƙasƙanta da ɗagawa sama na hannunsa. Wanda ya ɗaga Allah ya ɗaga shi, wanda ya rafko ƙasa Allah ya rafko shi ƙasa saboda wani abu da yawa Allah. Tunda dai ruwa bai tsami a banza.
In ana kaza kaza kaza, in ka duba tsakaninmu da Allah baya da kyau, ba shi da kyau. Kulluha biyadillah wal khalqu kulluhum, halitta kaf na hannun Allah. Wa ala mukhtalafi rutabihim, bisa ainihin bambancin matsayinsu. Ba ka ga wancan yana tafiya ana masa kora, wancan na tafiya shi kaɗai, irin wancan mutumin da muka yi da wancan rana ya ce duk hannun Allah suke, ba su da bambanci wurin Allah, mai lafiya da marar lafiya duk ɗaya. Rutabihim wa quwwatihim la yamliku min al-amri shay'a, ba wanda yake da ikon wani abu a hannunsa. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya kama Allah, Allah ya ishe shi. Illa yadda za a kama Allah shi ake nema. Isa muka baro da bara. Wanda duk ya kama Allah, to Allah ko ya ishe shi. Bin dokokinsa, bin tsarinsa, tsawatuwa inda ya tsawa, riƙon abin, barin abin da ya hana, aikata abin da ya ce. To ana yin haka za a samu mafita. Wa hadha safwatul khalqi. Yaushe ma za mu dinga muna tafiya muna ba da misali ga zaɓaɓɓen halitta. Man Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine abin koyi a duk wani matsatsi. Shin Annabi Muhammadu wanne matsatsi ne bai shiga ba? Ka dunkule annabawan Allah wanne matsatsi ne ba su shiga ba? Shi isa kaga aka yi guzurin annabi 25 a Alƙur'ani. In mushkilar ka ba ta kama da wannan ba, ta kama da wancan. In ba ta fito ta nan ba, za ta kama da nan. Za ka ga duk wani sabo da aka yi al'umman baya akwai shi a cikin musulmai. Duk wata mugunta da aka yi a baya akwai shi a cikin musulunci. Duk wata gagarumar nasara da aka yi akwai shi a cikin musulunci. Duk wani irin ƙazamin durƙushewa da aka yi an yi shi a cikin musulunci, aka zo aka warware. Ya ishe mu misali rayuwar musulunci, rayuwar Annabi Muhammadu da sauran rayuwar mutanen duniya. Kai daɗin bayani ma, duk wani annabi a duniya ya yi aron gama da jama'a biyu ne. Ya yi zauna da muminai, ya zauna da kafirai zalla. Waɗannan muminai sun biyo shi, in dai ba za a yi abin da aka ce ba to sai dai a mutu. Wa'incan mutane sun taso su ko sun ce sai sun durƙusar da shi, sun rantse da Allah, sun yi wa alƙawali a junansu sai an ga bayan wannan annabi ko ta wani hali. Su ne yi fama da su. Amma babban annabawa shi da mutum uku ya faɗa, ko da mutum uku ya zauna. Wa'annan akwai muminai zalla nashi, akwai kafirai tantagarya nashi. Ka duba yanzu misalin wanda suka wuce, Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa'amtir alaina hijaratan min as-sama'i. Ai ka san annabi shine wanda ya gaba da annabi. Kai tsaye gwamnatin su da jama'a manyan ƙasa, manyan anguwanni suka ce, ya Allah, in dai abun da ka turo da Muhammadu shine gaskiya ba wanda sai shi, to mun kafirce masa, kai abun da za ka yi. Ina raye aka gaya masa haka, gabansa aka fito. In dai Allah aka gaya wa Allah, in dai mai sayin wannan abu da Muhammadu yake karantar da mu, in dai shine gaskiya, to kai abun da za ka yi, ba za mu bi shi ba mu. Ce ba komai, za ku gane kuranku. Ai sun gane kuransu kuma. Sannan ɗaya jama'ar munafukai. Annabawa duka munafunci ba a samu zamanin da munafunci ya ci kasuwa ya yi ta'asan da irin jama'ar Annabi Muhammad. Ba gani ba, farkon littafin maka ya ishe ka. Da aya biyu aka yi bayani, aya huɗu aka yi bayanin mu'minai zalla, kowa ya gane su. Da aya biyu aka yi bayanin arna, tantagaryen arna, wanda ba sa bin Allah, ba sa son Allah, ba su da niyya nan gaba. Amma da aka zo kan munafukai sai da aka samu aya 13. To ka sako yaƙi na ciki, babban yaƙi na ciki.
To saboda haka nan haka ya aran gama da su, yana jan jirginsa cikin su, a haka sai da ya tsallake. Ya fitar da al'umman duniya mu'uzaminsu daga bata. Amma da shi da ɗalibansa da suka haɗu, ɗalibansa ba su ƙare duniya ba a duniya ba har sai da suka kai maɓullan rana. A nan da suka yi yamma sai da suka kai inda rana za ta faɗi. Ka tambayi duk wanda za ka tambaya da ya rubuta tarihin duniya, zai gaya maka haka. Ba ko kudu da arewa mai sauƙi ne, duk wannan an riga abin nan ɗinsu. Ya ce nasara ba ta. To misalin wannan kaɗai ya ishe mu kama Allah. Ga wanda ya kama Allah ya ci nasara. Yaushe za mu kama Baitul Ankabu? Baitul Ankabutu ba zai fidda mu ba. Dole sai mu koma ga Allah. Saboda haka nan haka mai sifatul khalqi yu'linuha haqiqatun imaniyya wa yaqulu wa huwa al-karimu ala Allah. Ina magana, ina mai matsayi mai daraja a wurin Allah yake faɗin wannan magana rububiyya. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darra illa ma sha Allah. Aka ce ka faɗa musu baka da komai, baka da iko wa ranka. La amliku li nafsi nafa, ban iya rakito wa kaina alheri, ba zan iya tarewa kaina cutuwa ba, sai abin da Allah ya ga dama da ni. Kaga kenan rabbu kulli shay, kaga rububiyya. Wa yuwajjihu al-kitab, yana fuskantar da maganarsa sarihan amman. Allah ahada yamliku darra aw nafa, ba wani mahaluki da yake riƙe da cutuwa a ainihin ko amfani sai Allah. Komai na hannun Allah, sai a nemi abu a hannun mai shi. Wa in yamsaska Allah bi durrin fala kashifa lahu illa huwa. Idan Allah ɗoro ma durru, matsatsi, shine dama azimatu ake nan. In Allah ya ɗoro maka azimmatu, ba mai yaye ma azimmatu sai dai Allah da ya halicce ka, ya halitto azimmatu ɗin. Wa in yamsaska bi khairin, in Allah ya buɗo ma alheri, fa huwa ala kulli shay'in qadir, yana da ikon yin komai. Wa huwa al-qahir, shine mai rinjaye, fauqa ibadi, sama da duk wani bawa yake. Wa huwa al-hakimul khabir. Amma al-bashar, amma yan adam, fa huwa mahama talaku min quwwatin du'afa, duk abun da suka mallaka na ƙarfin jama'a, ƙarfin yawa, ƙarfin makamai, raunana ne. Bal yatanaha da'fuhum ila haddi, raunin su yana kai wani matsayi da Allah ke cewa in yasrabuhum dhubabu shay'a, idan kuda ya zare musu wani abu, la yastanqidhuhu min, ba su iya karɓo shi. Yau kuda ya zo ya sutalewa a ainihin gunki wani abu, gunkin nan bai iya bi ya karɓo shi. Wannan ne zai cece ka? Idan mutum kai ko mutum yanzu in kuda ya sutale wani abu, mutum bai iya karɓo shi, ya za ka yi masa? Ka gasa shi? Shin ka gama abin da ya ɓantara ya sauka jikinka, wani ɗan maiko da ke jikinka ya gabtara, ka ɗaga hannu ya fita da gudu, za ka iya karɓo shi? Duk duniya suka taru ba su karɓo shi. A zo a ɗauko shi, a ɗora shi akan kwamfuta, ta tantance, ta iya zaƙulo mana ɗan maikon da ya kwaɓa. Ya ce kun ga abin da kudan nan ya kwasa, ni na karɓo shi. Tunda kudaje na da yawa, ka samu ka kashe wani a ciki, in ka duba jikinsa, abin da ya ɗiba maka na abin da ya ɗiba bai iya dawo da shi, ko ba ka iya kwato shi. Haka mai wanda ya kama wani Allah ya kama banza, ya kama wofi. Wa in yasalbuhum dhubabu shay'a la yastanqidhuhu min dha'fa at-talib. Mai neman kansa ya kasa, wal matsalubu, gunkin da aka sa kasa shi ma ya kasa. Wanda ke bautar gunki bai iya samun komai a wurin wannan wanda ba Allah nan ba, kamar yadda shi karan kansa da ake nema a hannunsa bai iya kawo. Don haka wannan idan masifa ta taso sai ka koma ga Allah.
Ar-rububiyya dukkan karikitan duniyar nan nashi ne. Wata ciwo da ta bayyana a sarari, ko a bayyane ko a ɓoye ko a menene, ba mai samo kan wannan abu sai dai a koma ga Allah. Zan ba ga yanzu ba irin wani zazzaɓi da aka shiga. Kana shigar da ɗanka asibiti 4,000, 5,000, kuma a yau a wuni ba a samun 4,000. Inda ake ne tuttur a ce kullum 4,000, huɗu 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 sau 30, ba ka kwana 30 kana samun sa. Idan abun ya gagara ya haka sai ga an ce ma 20,000 da. Ka gana da da kake da su da na yanzu da abun da za ka samu nan gaba sai ka ci bashinsa. Ka tarkata ya fito yaya uwar ma ta kwanta. Ai akwai waɗanda za ka je in ka je ka gansu asibiti ka tar da ga uban a nan. Ga matarsa can an ba ta gado, ga ɗan ‘ya'ya a zube. Dole mai gida ce kai ni bai kamata in ci wannan ba, bari in fita. To yaushe za ka kwanta da wayannan? A ba ku ɗaki ɗaya? Shi a ni bari in koma gida a dinga bani maganin daga gida. Amma ba za mu kwanta ba, ga mata can ga ‘ya'ya nan. Wannan babu wata masifa a cikin nan? Akwai masifa. Jama'a mun taɓa Allah. An taɓa, an shiga haƙƙin Allah. Kuma wannan duk wani kici-kici da za a yi, maimakon a yi tsalle a fito waje sai a sake faɗawa can ciki. Abinda la manja minallahi wallahi illa ilaihi. Babu wani wurin tsira daga Allah sai da koma ga Allah. Tunda wannan da gani musifa ce daga Allah. Sannan kowane ɓangare ka kalla, ɓangaren ciwo ne shi ma ya azimmatu ne almaradiyya ko. Matsatsin kishin lafiya, matsatsin tattali, matsatsin wane ne, duk daga Allah ne, Allah ne riƙe kayansa. Shi ne wanda yake ɗagawa yake saukewa. Kawai abin da zai fiye a koma a nemi gaskiya. Tunda koma wurin Allah ba da kanka za ka koma ga Allah ba, dole ka samu malaman addini ne kaɗai za su iya mayar da kai da wurin Allah, ba 'yan siyasa ba. Ba ainihin masu neman kuɗi ba, sai dai ka samu na Allah. Ku zauna ku koyi abin, ku koma farko kamar yadda annabi ya fara. Yanzu dan samu ake wannan gangaro zo ku da mata da kuke wannan ma shi ko annabi haka ya da su ba komai. Ya fara malam da haka da haka sai da ya take duniya. Allah ya ji kawo bakar in an magana sai ce koyi karatu. Muka rasa karatun da za mu yi. Amma yanzu muna gane karatun da ba mu yi ba. Muna gane shi. Allah kalli ba tarbiyya. Saniyan wannan shine zai ba muna magana musakkinatu ba. Musakkin al musakkinatu ko fil musakkinatu fil azimati. Hadha musakkin al awwal. Tukuna wanda suka ji maganar muka fara da ita, wannan ba zai kwanta ma da hankali ba. Duk abin da ya same ka daga Allah, ka tashi yanzu ka je ka tada gidanka ya ƙone kurmus. Sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ko Allah zai kaddaro. Na taba Allah. Ga sakamakon wannan wuta ba za ta ci min gida haka kawai ba, ba tare da na taba mai ita ba. Mai ita na taba na shiga inda na shiga. Ba za ka zauna ana ta damu ka ya aka yi ka bar hita a kunne ne, wayar lantarki ne ta taso, a'a daga mita ne, a'a daga gidan waye ce kai daga Allah take. Allah ya bagi dubu nawa ne gidan da suke da mitocin bai ƙone ba sai naka. Kila in za a tadda jone-jone ma sai ga wani ya fi ka jone-jone. Wutan haka aka makala aka sa leda leda da takarda aka aje gidan shi na zaune lafiya. Amma kai naka komai daidai gashi nan ya ƙone. Ka sa wannan ka taɓa Allah. To saboda kan wancan dai a me yake da musakkinul awwal kenan ko? Musakkinul azimmatul awwal. ثانيا إخوة الإيمان ومن توحيد الربوبية إلى توحيد الأسماء والصفات. Daga rububiyya abin da zai kwantar mana da hankali komai na hannun Allah, to babu mafita irin mu kama sunayen Allah da siffofin Allah, mu karanta sunayen nan na Allah, mu san ma'anan sunayen nan na Allah, mu bautatawa Allah da wa'annan sunaye.
Musakkinun sanin kenan sunayen Allah wancan rububiyya. Wa tauhidul asma'i was sifati, ta Allah wajen sunayensa da sifofinsa, huwa al-iqraru bi anna Allah bi kulli shay'in alim. Shine za ka tabbatar da hissan wa ma'anan Allah na sane da dukkan komai. Ai nan kun ga muna zaune duk mutanen kirki ne kun ga mu. Ko? Yanzu a cikin mu nan ƙarshen ta akwai wanda ya zama yau. Yanzu ɗin nan a cikin nan namu ƙarshen ta akwai safi wanda ya sata yau. Nan ma sata ta kawo shi. To kaga da a ce mun san Allah masanin wannan ne da mun gyara. Ba yadda za ka kalli fiskan wannan ka kalli fiskan wancan ka ce wancan dai ɓarawo. Ba za ka ko ka faɗi daga ka faɗi ne kawai. Wancan ba dan Allah yake ba ce ba yiwa ka faɗi wannan magana. Ni ba ka ce mene mutumin kirki ne. Illa zahirina yadda kuka gani kuna sa min lan alheri. Ni ma da na gan ku kun tattaho kun tsauri na. Ban iya shaidan ku ko na kirki ne ko ba na kirki ne ba, illa ina mako kyakkyawan zato. Kun san sarai ba za a yi sallah yanzu ba kuka tafi. Wasu mun tuna sun yi sallah su sun watsi. Muka ce a can za mu je waje a wanda akwai wani abu da muke gani muna kalata, can za mu je mu karkalace shi. To saboda haka nan iya sani na kenan, kuma iya sanin ku kenan. In misalin yara kan ce yan kawai su ce bari mu tafi binni mu sheƙa yau. To ai binnin Allah na nan, ilimin Allah na binnin nan. Yan arewa su ce bari mu tafi kudu inda za ka sheƙe a yanka ba mai ce maka kaza. Ayya, mai ce maka ana shine ke ce maka can. Masu kuɗin yan boko ko kuma marasa imani ne masu wadata kawai za a ce musu yan boko masu mulki mane ne masu ilimi masu meye, sai su ce in ka zauna Najeriya za a sama ido. Bari mutum ya tafi America ba wanda ya san inda yake, ko bari ya tafi Faransa ya shege ayansa ba mai kula shi. Ikon Allah, ya yi Allah na can a Faransa. Faransan tashi ce, Ingila tashi ce, Amerika tashi ce. Wani duk lungo da kasan ana iya shege wannan lungun nashi ne. Me kuke gani da a ce kowannen mu ya san haka? Aina da wannan suna kaɗai ya isa mu koma waliyan Allah. Inda kake ɗin nan kana harkan da kake harka, in aka sa kyamara kakan za mu da kyamaran duniya, to wannan kyamara ce ta Allah, ka ta kwanna ne kyamara. Automatic kenan. Inda kake tsaye nan ne kyamaran take. Wannan wunin nan ya wuce angon ma'azu, ya wuce Tudun Wada, ya rufe Kaduna gaba ɗaya, shi ne shaida. Zai ma shaida. Wuni in dare ya zo zai maka shaida. Ko da za ka bar kan ƙasa ka ce to bari koma ɗan sama sama samu wani ɗan jirgi mai dinga yawo da ni a tsakani, to ya za ka yi da wuni? Ya za ka yi da daren? Banda mala'iku dai Allah ina nuna ka ga ba fa yadda za a yi kaso tale. In kana shirin kaso tale ne ba yadda za ka yi. In za ka karyo ka zo ka bautata wa Allah to ka karyo. Ka zo ka bi Allah. In kuma ba haka ba to shikenan ka je abunka. Anan dai duniya ake yi abin da ka ga dama, amma za ka zo hannu. To saboda haka nan wannan suna in abin a ce duk mun ji shi nan ba ji ba ka san haka. Don yanzu a aljihunka yanzu akwai abubuwa. To amma kana ga nan ba wanda ya sani. To amma wasu Allah na sani. Kuma Allah ba zai ba ka iko ka yi abin da kake so ba sai ya ga dama. Haka za ka zo ka gama kubi-kubinka ka gama menene ɗinka haka gaji ka fita ka rasa inda za ka yi. Ka zo ka sake, ka zo ka sake, wannan ya saka gane kai ba kai kake ake ba sai an baka dama. In mun koma ba can wanda ya mutu Allah ne ya kashe shi. Wanda ya rayu Allah ne ya tsallakar da shi. Amma ba wai don yana da wayo ba.
To saboda haka nan bi anna Allah bi kulli shay'in alim. Tunda al-alimu suna ne na Allah, siffa ne na Allah. Wannan zai girgize duk wata sako da take tare da kai. In ka yi imani da al'alimu, Allah masani ne. Wa ala kulli shay'in qadir. Kuma Allah na da iko akan komai. Yanzu ɗin nan kana iya a ce maka shekararsa 50 ko 20 ina sata ba taɓa kama shi ba, amma yau sai a kama shi. Me kai ne ya ga dama ya nuna ka? Har mutum dinga kirari, ina ne ban je na yi kaza ba, ina ne ban je na yi kaza ba, yau a karon banza an zo an kama ne wuri kaza, dubu ce ta cika, Allah ne ya gani. Alƙadiru ne ya nuna iko a kanka, kawai ya nuna yau dai zai ka ga yan ƙananan yara za su kama ka. Haka dinga mamaki, ya ni na fasa jama'a kaza, na watse jama'a kaza, na yi aron gama da kaza na fita, na shiga cikin kaza na fita, yau gashi a banza na hannun yara suna lakace min hanci. Allah kenan. To kaga maimakon ka ce za ka yi faɗa da Allah, ajiye kayan faɗan, wallahi bi Allah. Allah na da ikon tona ka da karya ka yayin da ya ga dama, ba wai duk ƙarfin ka. An buga mana misali ba, kullum zaka ji iyayenmu na huɗu ba ɗaya. Ina Fir'auna? Aina Fir'auna wa Hamana? In ya gama lissafi ce kulluhum matu. To tun da Fir'auna bai iya wani abu ba, duk wani shaki ma in zai taso nan gaba ya tara ba inda za shi. Ya dai dan zauna lokacin yi abin da ya ga dama, wani dan lokacin da zai yi, in lokacin ya kare shi za ka ji. Ka duba shi kansa, ana ku duba inda mai neman ya kashe shi ne ya raine shi, ci da shi, sha da shi. Kaddara ta ce za a yi Annabi Musa, ce to a ina zai rayu? Ga Fir'auna kullum yana kashe 'ya'yan mutane. Ya ai shi zai raine shi, ku bar shi, shi ne zai raine shi. Aka haifo shi a wata uwa duniya. Kaddara ta sa aka jefa shi a kogi. Yaran Fir'auna suka ɗauko, suka ce sun yi sa'a yau, kai ga ɗan jinjiri, kai ga ɗan jinjiri. Fir'auna ya ce a kashe shi kawai, matarsa ta ce sam, ko ga wannan ba za a kashe shi ba. Wannan ina da kyau, kila ma mu mayar da shi ɗanmu. Mana haka suka ciyar da shi, suka yi ta ɗawainiya da shi, ya ƙi shan nonon kowa. Sai da aka mai da shi wurin gwashi, aka biya ta, ta shayar da shi, ya girma kuma ya aikata abin da ke so ya aikata. Jama'a, ba a iya faɗa da Allah. A yanzu ka ce mutane Allah, tatsuniya suke jin ka kai, kamar tatsuniya. Balle kana karɓar wani kwano su. Kamar tatsuniya suke kalla abu, kuma wallahi ba tatsuniya ne ba. Gaskiya ce. Ali, me yake da suna Qadir. Wa annahu al-hayy al-qayyum. Rayayye ne, shine ya tsaya da dukkan komai. Ba da nisa za mu je ba, masallacin na Allah ne ya tsayar da shi. Wallahi, na yanzu da yaushe ki. Allah ne ya tsayar da shi sai lokacin da kuma zai tsaya gaba ɗaya ko kuma alƙiyama ta tashi. Tunda dai kullum haƙon faɗaɗa shi ake. Kamar mu ce anguwan nan duk ku fita ku bar mana shi ya zama masallaci. Mu zuba makarantu a gefe. Mu faɗaɗa masallaci, mu yi masallaci da gaske. Irin masallaci mai girman Ka'aba. Masallacin Ka'aba. A ciki ake alwala. In ka ga dama, in dai ba babban matsala ta same ka ba, sai ka yi wata a ciki baka leko waje ba. In alwalarsa ka je ga wani gefe can da aka tara da duron duron ɗaya ba. Yau ban kira ka bai gada Allah ya kai ka ko. Amma in ka je, ka je da buri, in ka je ka dawo ka ce in Allah ya yarda sai mun yi masallaci mai girman Ka'aba, a daraja ne bare ka Ka'aba ba. Amma na sallah za mu zo muna fatan Allah ya shiryatar da jama'an mu, kaga ana kokuwan shiga masallacin din, duk an gane Allah ke sa bautatawa. Komai juma'a, ranar juma'a ba ma komai sai sallah sai ibada. Mai iko ne Allah, kakka da rai. Kakka da wannan baitul an ka buɗe wata rana haka zaka zo an zo da katafila. Me za ku ce rusa masallacin mu?
Kuma me za ku yi daga baya? Ce masallaci wannan iri sai wannan ya kaɗan, wannan lokal a haƙe ƙasan wurin tukuna, a fara sa fandisho daga ƙasa. Yara kowa ya buɗe ce ni ne zan yin Allah zai yi to ma huwa inda Allah bi aziz. Sai yara ƙarin ya ce mu ne za mu yi da shanu na za a yi wannan aiki, ba zai gagari Allah ba. A wannan sai da rumfana za a yi. Matsala dai Allah kawo mutane su gane gaskiya, addini ya kawo su, sallah ta kawo su, ba wani abu ba. Mu kuma mu tsaya mu gani mun yi imani Allah ba zai tabar da mu ba. Ko yanzu aka yi irin wannan cikin za mu rusa shi. Ai ya yawan jama'a mu ya samu. Saboda haka nan la bai abin ta huɗu, saboda Allah ne ya tsayar da shi. Duk abin da Allah ya tsayar ya gama tsayuwa. Wanda Allah ko ya rusa shi ba na bai miƙewa duk gatan shi. Allah la ta'khudhuhu sina wala nawm. Ya yi bacci bai kama shi balle gengedi bare bacci. Me riƙe da wannan aiki? Lahul mashi'a an-nafidha, yana da ganin dama zartacce, abin da yake so yake zartuwa ne. Wal hikimatul baliga, yana da hikima wacce ta kai ƙololuwa da ya kaddara haka. Duk abin da ya kaddara kaga wannan yusakkin nafsaka. Duk abin da kai na haya gaga nan da menene ce wani abu ne daga Allah. Allah na kallon sa. Wannan shine sunan Allah, haka ya ga dama, haka abin ko zai ci gaba tafiya. A ran da ya so sai share shi. Sai kaman ba ka Allah ta ga bil ams. Wa annahu sami'u basir. Suna na uku da na huɗu kenan. Sannan ka zauna sai kana bautawa Allah da sami. Duk wani magana da ka san ka taɓa yi tana yi a tana na tattare. Za a dawo ma da kayanka gobe kiyama. Ko ka tuba sai dai an karɓi tuban, in babu wani abu da ya sarƙa tsakani. Duk maganan da ka san kaji ka yi a duniya to Allah riga ya ɗauke ta. Saboda shi musulmi bai damu ta a'a ga mai gadin ka, a'a ga miki ce na ruwa da shi. Abinda nake gaskiya nake yi, shi isa fata nake ma ka zo ka gani. So muke ka zo ka ji. Inda da dama ma ka zo ka sa kayan ɗaukan watsa labaran duniya ya tafi can saman da ake cewa akwai wata sama da yake zuwa tauraron ɗan adam ije daga can ya watsu a duniya. Saboda ba na shakkan abin da nake faɗi, ba na nadama akan abin da na faɗi, Allah na kira kuma haka take. Don haka nan sami kai ma duk abin da ka faɗi, ai ko kaga da an gyara harshe. Da an toni mutum da magana bai yi ba. To Allah sami bayan nan basir, basir mai gani yana ga duk abin da ka taɓa sani ka yi, to Allah ya gani da idonsa. Wanda ya taɓa zina, a nan inda mutum ya zina gaban Allah ya yi. Ita mazinaciya nan inda ta tuɓe aka yi zina da ita Allah ya gani. Yanzu ko wanda ya taɓa zina ya zai yi tunaninsa zuwa lahira, kuma ya je lahira nan. Tuba kana ga zai maganin wannan? At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Da annabi na ka je ka kai kanka ce ya rasulullah ga abin da kai, duk abin da Qur'ani ya shirya a yi yanzu ba wanda zai ma. Kana zuwa ka ce maka zace Ingila ta hana, yanzu ko ba yi ne ƙarƙashin Ingila. Wannan son shari'a Muhammadu an soke ta. La ilaha illallah. Ba a yin ta, ba inda za a tsayar maka da haddi yau ko ka je ka faɗi da kanka gani na yi kaza. In ma ka matsa kila amma wasu yan bulalu ce wallahi ba wayan nan aka ce ba, ni ina da aure ina da yaya, ga abin da na aikata, ba za a yi ma wannan hukuncin. Saboda haka nan wannan yanzu wannan dotti naka na zina, to ƙarshe dai in ba wata ƙaddara ta Allah ba, tabbas sai ka shiga jahannama. Tabbas sai ka shiga jahannama. Sai dai in kin yi irin tuban nan da ake ce mata taubatun nasu. Taubatun nasu.
Da Allah zai kalla yau babu yadda za a yi kai kaɗai ne, kai ku ba yadda za a yi ka ɗauko dutse ka kwaɗa wa kanka ka mutu. Babu yadda za a, amma in ka gama dukkan sauran, Allah yau da su ba da zalika a amra. Ta saboda kana din mai zinata wanda ya kisan kai a gaban Allah ka kashe wannan mutum. Balle irin kisan kan nan yanzu ba ma muna magana masu kisan kai da bindiga ba, masu kisan kai da almakashi. Ko yanzu abin da yara suke abin nan suka sami kawai suka riƙa zaka bana sun gama da sai su caccaka ma almakashi, ko ka mutu shi ko ka raye sun watse sai ka mutu. Ga irin wasu shekun wuƙaƙe da suke da su. Idan aka yanke kama maimakon ka ji zafi sai dai ka ji kamar ɗan sanyi sanyi, an riga an gama tsayar. In ka miƙe ka tafi kawai dai ka yanke jiki ka faɗi. In ba da ƙaddara ba to malla aka yi sauri aka ɗauke ka, amma suka riga suka caka jijiya mai kama da lakan nan shikenan. Kuma ana zaune da su. Don yanzu a cikin masallaci na ba mamaki da za a yawa bincika sai an samu yara masu wannan wuƙaƙe. Yau ba maganan yan fashi, yan fashi cikin gari ga sunan barkatai da yan ƙanana ƙananan wuƙaƙe. In ka ja da shi zai zo ya same ka a ɗaki. Kafin ka farga ya ji maka, kai kana kallon ɗan ƙaramin yaro ne, kai kana ganin ɗan kaza, kana ma tausayinsa, kana tunanin ka yi masa irin wata maka ta inda ba zai tashi ba. A zuciya ka ce haba inda kashe ɗan wannan ya ma zan yi, shi ko sai kashe ka. In ka za ka ji labarai yanzu in ana badawa ba za mu bar a buɗe kafa ba ta ba da labaran. Mai ma ran nan anguwan mu an yi kaza, a ran nan ina zaune da wani yaro kaza kaza ya aku ya je ya kashe kishiyar uwarsa, aka yi wane ne aka ya riga caccaka mata wuka, aka ja kaza ta riga ta mutu. Eh ayya aka yi aka bincika aka bincika, a ƙarshe dai a Hausa ma a gangaro ashe yaron nan shine. Na san masu abin nan suna da labarai nunkin wannan nunkin ba nunki, ba ma wanda aka buga jarida ba. A ce maka miji da mata da miji sun mata da ƴaƴa sun haɗu sun kashe mijinta, su ko sun kashe ubansu. Wanda ya kashe ma da ATM kuke ce masa ko shi da nan a kuɗin wanda aka kashe na aka ɗebo aka biya mai kashewa. Kuma shari'a ta sha ruwa kenan. In ka ce yana nan ina hujja, in ka ce ya mutu kai ma ina hujja. Kaga baka san me ake nufi ba. To saboda haka nan wannan Allah na da hikima baliga. Kun ga sunayen nan guda uku, na ɗaya Ali, na biyu, na uku, na huɗu. Kaga don ka iya ƙirga su haka baka tsaya ka yi tadabburin kowanne ba, ba su amfana ka. Ba ana so ne ba sai za a yi du'a al-malik wal qudus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-jabbar kaza. Wannan ba shine ba sunayen Allah. Aje wanda ya haddace su zai je aljanna. Wannan kana gama haddaka ka tafi wuta. Misluka mithlul himar yahmilu al-kutuba aw yahmilu al-ma. Hadha al-ma wa hadhihi al-kutub la tanfa'u. Wannan ruwa da waɗannan menene bai amfaninsa. Domin menene kawai dai gashi nan ne. Jaki ke kayan littafi, amma inda da gaske musulunci muke yi, wannan sunaye muddin suna zukatanmu, alimun shi alimun ne, waye ɗayan basirun basiru ne, san qadirun farko ina da iko ne. Malam sunayen nan da sun isa su tarbiyance mu, sun isa su hana mana dukkan aikata wani aiki mai muni. Alal arshi stawa, ya daidaita akan al'arshi shi Allah kenan, wa alal mulki tawa. Kai kowane suna da sai mu ɗauka ne a taƙaice kawai wasu sunaye haka. Wa annahu al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar. Ka samu malamin ka zai sanar da kai irin yadda aka ɗauko maka as-sami al-qadir, aka ɗauko maka al-alimu kafansa, aka ɗauko maka as-sami'u, aka ɗauko al-basiru, zai bi maka da su haka. Nan ne zaka zama bawan Allah. Subhanallahi amma shirku yani ila ghairi dhalika min asma'illahi al-husna. A gurguje dai salisan Daga cikin musakkinatu, abunda zai kwantar maka da hankali lokacin fitintinu. Wa musakkinu thalithu yatamathalu fi sidqi du'a. Yanzu sai kyakkyawan du'a'i. Ba mafita akan ce ayi du'a'i, ayi du'a'i, kai za ka yi wannan du'a'i. Ba a yi malamai su tafi Makka ba. Hana kuna ɓata kan lokaci. Kai ɗin nan kai za ka yi du'a'in nan bi qalbin harin wata darru lillahi. Haka Allah ya faɗi a aya, falaula idh ja'ahum ba'suna. To don me lokacin da fitina ta zo musu tadarru ba su je sun roƙi Allah ba? Walakin qasat qulubuhum, duk fitinan in ta taso zukatan su bushe. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Amman yujibul muhtar, wa ke amsa du'a'i wa mabukaci, wa yakshifu su, ya riyaye mana duk wani matsatsi, wa yaj'alukum khulafa al-ard, ya sanya ku mamaya ƙasa. A ilahu ma'ala, akwai wani Allah tare da Allah? Qalilan ma tadhakkaru. Wa min hadhihi an-nubuwa, daga cikin wannan akwai labarin Annabi Muhammad. Idan fitina ta taso, idan bala'i ya taso, idan wani rikici ya taso, ka koma ga Allah. Fa bayyana du'aan yuzhibu bihi al-hamma wal ghamma. Me kake ciki? Hammu. Me ke damunka? Gammu. Hammu makomanka nan gaba. Gammu abin da aka baro baya. To duk wanda ya karanta irin wannan du'a'i, Allah zai yaye masa gammu, kuma Allah zai yaye masa hammu, inda zai fuskanta zai tashi ne cikin alheri. In al'umma gaba ɗaya suka koma haka, shine komawa ga Allah da ake magana. Fa fil Musnad wa sahihu Abi Dawud min hadisi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nan maganan annabi ne, kaga an yi ta da manya-manyan bakaki. Ma asaba abdan hammun wala hazan. Babu wani bawa daga cikin bayin Allah da damuwa za ta same shi nan gabansa, da baƙin cikin da ke damunsa inda ya tsallako. Faƙala, gashi nan na buɗe shi, na an sa masa baka. Saboda inda za ka karanta kenan. Don da wuya a ce ka ɗauki wannan abu lokaci guda ɗaya, sai dai da maka iya. In ka riga ka iya, an tuna maka ne. Amma idan baka iya ba, kila wannan ƴan kalmomin rubutun da aka yi zai amfane ka. Allahumma inni abduka wa ibnu abdik. Ce ya Allah, ni bawanka ne, ɗan bawanka. Wato ni ba kowa ne ba, ni ba komai ne ba. Kaga tafi tafi tafi, bawa ne, ɗan bawanka, bawan ɗan bawa, har zuwa ga Adamu. Kana nuna mutane tarihin ka, kaifa ƙasa ce da ake takawa. Ƙasa da ake takawa, kaifa ƙasa ce, ba kowa ne kai ba. Sannan na gaba ka ce ainihin Ibnu amatika, ɗan baiwarka. Kaga mamanka baiwa ce, mamanta baiwa ce, baiwa kan baiwa har zuwa, ah, ba ku faɗi ba, Hawa. Kaga ka faɗi tarihinka, kaga yadda kai ba komai ne ba. Bawa ɗan bawa ɗan bawa, bawa ɗan baiwa, ƴar bawa ƴar bawa, har zuwa ga Annabi Adamu. Tun da dama na son zaka roƙi Allah ka karyo, ka ƙaskantar da kanka, shi ne ka tabbatar wa kanka a gaban Allah, Allah ga matsayina, ban manta matsayina ba, ni ba kowa ne ba. Nasiyati biyadi, maɗigata na hannunka. Madin fiyya hukumuka, hukuncinka zartacce ne a kaina, ba yadda zan yi. Adalun fiyya qada'uka, yanke wanda ka yanke min in samu kaina a wannan hukuncinka ne. Ai kaga zaka ce, a ashe mutumin nan na da tauhidi. Wancan makahon nan, gurgun nan, kuturun nan, babu kaya a jikinsa. Sannan ga irin wata muguwar kuturta ta sake bayyana jikinsa. Ina Allah na gode ma, Allah na gode ma, Allah na gode ma.
A ce kai bawan Allah, me Allah yi maka kai irin wannan godiya? Ya ce ba ka da hankali. Dubi cikin garin nan gaba ɗaya. Masu motoci, masu gidaje, masu kaza, ba wanda Allah ya zaɓa ya ɗora min ya san da ni sai ni. Na gode wa Allah da wannan hali da isa ne a ciki. To ka san ko ya san Allah, wannan ya fi ƙarfin ya roƙe ka abinci. Ya fi ƙarfin ya roƙe ka riga, ya wuce haka. As'aluka bi kulli ismin huwa lak. Ina roƙonka da duk wani suna da kake da shi. Sammaita bihi nafsak, ka kira kanka da shi, aw anzaltahu fi kitabik, aw allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da wani daga cikin halittanka. Ya Allah, kana da sirri daban-daban daban-daban da inda dukkan ɓoye wannan suna ba wanda ya san shi, to ni ina roƙonka da wannan sunan. Sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabika, ko ka saukar da shi a littafinka, aw allamtahu ahadan min khalqik, ko ka sanar da wannan suna wani daga cikin halittanka, aw ista'sarta bihi, ko ma baka sanar da kowa ba, ka kadaita da sanin wannan suna fi ilmil ghaibi indak. An taj'al al-qur'an al-azim rabi'a qalbi. Allah ka sanya Qur'ani mai girma dausayin zuciyata. Qur'anin nan mai girma ya zama hasken zuciyata. Qur'anin nan mai girma ya zama tafiyar damuwa na, damuwan bakin ciki inda na zallako. Wa dhahaba hammi, ka sanya shi tafiyan damuwa na nan gaba, wa gammi, da abin da nake cikin sa. Ba wanda zai faɗi wannan ba da sauran illa azhaba Allahu hammahu wa gammahu wa abdalahu makanahu farahan. Wannan an yi abun nan bakan nan inda ya kamata a sa shi wa gammi. Kun ga wurin? Wa gammi, in ka ɗauko ka tsaya wa gammi, wannan falalan du'a'in ne. Sai Allah ya tafiyan masa da damuwarsa da baƙin cikinsa, ya canzo masa da murna maimakon wancan baƙin ciki da ke ciki. Sabbai suka ce ya Rasulullahi, afala na ta'allamu hunna, ba za mu tsaya mu koyi wa'annan ba? Ba don akwai tsofaffi mai masu hadda ba, sai in ce wa zai iya karanta wannan du'a'in yanzu? Ya kun ji na karanta shi sau biyu. Karatun farko, karatun karantawa, wannan na fassara. Sai ba shi kyautan huɗu wannan. Ka haddace tsohuwar haddace. Tsohuwar haddace, ya haddace. A ga za mu gane masu tsohuwar hadda. Kasan suna nan sun haddace sun yi bakan. To Allah ya ba mu mu ma mu zama kama. Eh, wannan abun ka karanta shi ne kai ka ce irin wannan du'a'i saboda mu annabi ya faɗe shi. Gaskiya ne ya faɗi saboda mu. Qala bala yanbaghi liman sami'a kunna, ya dace ga duk wanda ya ji du'a'i nan an ya ta'allama kunna, ya koye su. Shin mun san wannan du'a'i? Muna aiki da wannan du'a'i? Shin muna samun wata tasiri, wata fa'ida ga wanda yi wannan du'a'in tsakaninsa da Allah? Ka karanta ka dubi rayuwarka. Eh, dan baiwarka. Baiwa mamanka ba mace ne ba? Ita ba ƴar bawa ne ba? Wancan ma ɗan bawa sai an kai ga Hauwa. Mamanka baiwa ce, ba ta da yanci. Kamar yadda baka da yanci, kamar yadda babanka bai da yanci. Duk wanda yake yana da yanci ya kafirta. Baka da yanci, a bawa kake. Shugabanmu gaba ɗaya, oganmu Annabi Muhammadu bawa ne. Da kansa ya tabar ubangijinsa in zai magana da shi da bawa yake kiransa. Subhanallazi asra bi abdihi. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Duk inda martaba za ta zo a gare shi, za ga Allah ya kira shi da bawa. To saboda kana ka yadda kai bawa ne, ba ka da yanci a ce za ka yi abin da ka ga dama. Allah ya sa maka burki, kai musulmi. An ɗora ka a manhaja, a kanta za ka ci gaba tafiya. To jama'a, ga musakkinun rabi'u. Kuma gaskiya musakkinun rabi'un nan da ƙari sai ku karanta da kanku har zuwa na ƙarshe. Da haka Allah ta'ala ka taimake mu yadda muka tsaya kan wannan du'a'i, To bai kamata ba wani a masallacin nan a ce ya kwana dare ya yi bai iya haddace wannan du'a'i ba, don ya shafe ka, ya shafi rayuwarka, ya shafe ki, ya shafi rayuwarki. Kina cikin damuwa, kin baro damuwa, kuma nan gaban ki akwai damuwa. To ba abin da ke a matsayinki na musulma, a matsayinka na musulmi, to wannan du'a'i in Allah ya taimake ka kana cikin rinkin waɗanda suka haddace, suka gode wa Allah, ka ci gaba da aiki da shi. In ku baka cikin layin waɗanda suka haddace, ga shi nan an bugo shi, za ka yi abin nan ɗinsa. In kana neman asalinsa, ga shi nan an faɗi inda ke. Allah ka yi mana jagoranci. الحمد لله غافر الذنب وساتر العيوب، والصلاة والسلام على إمام المستغفرين وداعي الناس للتوبة أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سادسا، والدعوة للخير في الأزمات كذلك مفتاح لحلها بإذن الله، وفي ذلك إشغال للنفس بما ينفع. أجل، إن الفارغ من العمل المثمر يقضي وقته بالتفكر والتحسر السلبي، لكن إذا صرف همته للدعوة ونفع الناس نفعه الله ونفع الناس به. ومن تأمل سيرة النبي صلى الله عليه وسلم والمؤمنين معه وجدهم في أشد الضيق والأذى يمارسون الدعوة إلى الله. وأجبت قريش وهي تضايقه، وأفراد من المعدودين فيهم يستجيبون للدعوة وينضمون لقافلة مؤمنين. ومن أبرز هؤلاء حمزة وعمر بن الخطاب رضي الله عنه وغيرهم كثير رضي الله عنهم أجمعين. بل ومن خارج مكة أمثال أبي ذر الغفاري والطفيل بن عمرو الدوسي وغيرهما رضي الله عنهم أجمعين. فهل يا ترى ينشط المسلمون في الدعوة إلى الله في وقت الأزمات خاصة ليغيظوا الكفار والمنافقين من جانب، وليردوا عن أنفسهم الضيق والضجر واليأس والإهباط من جانب آخر؟ سابعا، من المسكنات والصدقة والإحسان سبيل لرفع الأزمات والكروب. كيف لا وقد صح الخبر أن صنائع المعروف تقي مصارع السوء، والصدقة خافيا تطفئ غضب الرب وصلة الرحم وزيادة في العمر. وكل معروف صدقة، وأهل المعروف في الدنيا هم أهل المعروف في الآخرة. والصدقة برهان على حب الخير، وهي شارحة للصدر ومنفسة للكرب، مبعدة للشح في القرآن، مذهبة للخوف والحزن. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والصدقة يداوي بها المرضى، ينتفع بها الموتى، ويتقي بها من الشح والبخل والأثرة للأحياء. فأين المتصدقون يواسون إخوانهم المسلمين، وبها يداوون مرضاهم ويحسنون إلى أنفسهم وموتاهم؟ والله تعالى يجزي المتصدقين ويخلف على المنفقين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات